Littafin Jaruma Yazida kashi na 11 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu, naku mai ɗebe kukewa a har kullum. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya a lokacin da tsoho Kasim ya yi wa Dabira da dakarunta jagora zuwa cikin daji domin yin farautar irin waɗannan tsuntsaye da ya harbo, sai ya ci gaba da wucewa kan gaba, zuciyarsa na ta bugawa da ƙarfi domin bai san inda ya kamata ya kai su ba har a sami irin waɗannan tsuntsaye. Haka dai suka wanzu suna nausa cikin daji har tsawon sa'a 1.5 bai tsaya ko ina ba. Al'amarin da ya sa jaruma Dabira ta ƙosa kenan, ta dubi tsoho Kasim ta daka masa tsawa. Ta ce, "Ya kai wannan maharbi, ina za ka kai mu ne haka? Har yanzu ba mu isa dajin ba ne?" Ko da jin wannan tambayar sai tsoho Kasim ya ji kamar hantar cikinsa za ta fito ta baki. Cikin karkarwa baki ya ce, "Ya shugabata, ai muna dab da shiga dajin da tsuntsayen suke." Ko da gama faɗin hakan sai ya yi sunkuyar da kansa ƙas, yana tunanin yadda zai biya sulale ya gudu ya bar su a dajin, tunda asirinsa yana dab da tonuwa. Hakika Allah shine mai rufa bawansa asiri, idan ko ya tona masa tofa ko da duniya kaf za ta taru babu wanda ya isa ya rufa masa. Kwatsam ba zato ba tsammani sai ga irin waɗannan tsuntsaye sak suna hawagi a saman su Dabira. Tsuntsayen sun kasance masu yawan gaske, tamkar shagalin biki suke. Ko da ganin tsuntsayen sai Dabira da dakarunta suka tsaya cak a waje ɗaya, suka ɗana kwari da baka, suka dinga harbo tsuntsayen suna faɗowa ƙasa. Shi ma tsoho Kasim sai ya faki ido ya watsar da waɗannan tsuntsaye guda bakwai na kan dokinsa suna zubowa ƙasa, sai suka ɓace ɓat. Cikin hanzari ya harbo wasu guda bakwai ya ɗora a kan dokinsa. Da yake su Dabira sun shagala da harbin tsuntsayen, ba su lura da abin da tsoho Kasim ya yi ba. Bayan an gama an sami nasarar harbo tsuntsayen da yawa, sai sauran tsuntsayen suka tsere. Nan take kowa ya ɗebi nashi tsuntsayen ya ɗora a kan dokinsa. Cikin matuƙar farin ciki jaruma Dabira ta dubi tsoho Kasim ta ce, "Madalla da wannan tsoho mai bayani na gaskiya. Yanzu sai mu koma da baya, mu koma birninmu domin na cika maka alƙawarina a gare ka, kuma zan so na baka masauki a gidana da kaina domin ka yi ko da kwana 2 ne rak a gidana, ka ga irin yanayin rayuwarmu ta birnin Misira." Ko da jin wannan batu sai tsoho Kasim ya yi godiya yana mai nuna matuƙar farin ciki. Nan take jaruma Dabira ta kaɗa linzamin dokin ta baya ta wuce kan gaba tana mai jerawa tare da tsoho Kasim, suka bi hanyar komawa birnin Misira. Sauran tawagar na rufa musu baya. Haka dai aka ci gaba da tafiyar, inda hira ta karke tsakanin Dabira da tsoho Kasim, inda ta ringa tambayarsa tarihin rayuwarsa da kuma irin gwagwarmayar da ya sha a rayuwarsa a cikin daji bisa wannan sana'a ta farauta. Ko da jin wannan tambaya sai tsoho ya yi ta share ƙarya kala-kala, har yana ta bayanin irin gumurzun da ya yi da manyan dabbobin daji yana samun nasarar kashe su. Ko da jin waɗannan labarai sai mamaki ya kama jaruma Dabira. Ta dubi tsoho Kasim ta ga babu alamar sadaukantaka a tare da shi, sai ta ayyana a ranta cewa duk yadda aka yi wannan tsoho da ƙuri yake yi kawai. Don haka sai ta ce a ranta, "Ni ko in Allah da sai na ƙure wannan tsoho, na gwada iyakar jarumtakarsa na gani." Lokacin da ya rage saura tafiya kaɗan a iso ƙofar birnin Misira, sai jaruma Dabira ta sake nausawa cikin wani dajin daban, al'amarin da ya baiwa kowa mamaki kenan. Ɗaya daga cikin dakarun Dabira ya dube ta ya ce, "Ranki ya daɗe, me yasa kika komar da mu cikin daji alhalin gahi farautar ta yi kyau, mun samo abin da muka fito nema? Ko ma kin sani cewa wannan daji da kika higa da mu daji ne mai haɗarin gaske wanda ke ɗauke da mugayen dabbobi?" Ko da jin wannan tambaya sai Dabira ta yi murmushi, ta dubi mai tambayar ta ce, "Ai gani na yi mun fito ba mu sha wahalar komai ba, mun samu tsuntsaye, ai yana da kyau mu ɗan motsa jini." Da jan haka sai hankalin sauran dakarun ya dugunzuma, domin sun san halin Dabira. Idan ta ce tana son motsa jini, daidai yake da ta ce tana son ta yi yaƙi. Shi ko tsoho Kasim ko gezo bai yi ba, sai kawai ƙara ƙaimi ya wuce kan gaba ma a cikin dajin. Al'amarin da ya baiwa kowa mamaki kenan, har ita kanta Dabira kuwa ta ce a ranta, yanzu shi wannan busasshen tsoho gani yake zai iya wani abu kenan. To ai inda ba ƙasa a nan ake gardamar kokawa, za mu ga iyakar ƙoƙarinsa. Abin da ya ƙara bai wasu Dabira mamaki shine tsoho Kasim ya sakarwa dokinsa ƙaimi ya zabure shi da gudu ba tare da shakkar komai ba. Kwatsam sai ga sun iso tsakiyar wani babban fili, da zuwa sai suka ga waɗansu manyan kuraye a ayari guda akan bishiya. Tsoho Kasim ne ya fara fargar da dabbobin, don haka sai ya ja linzamin dokinsa ya turjiya, ya ɗaga hannu yana mai yi wasu Dabira nuni da su tsaya. Nan take kowa ya ja tunga ya tsaya. Nan fa aka fara kallon kallo tsakanin kuraye da tsoho Kasim. Kurayen sun kasance manya-manya masu matuƙar ƙwarjini da ban tsoro, sai gurnani suke yi suna wangama baki game da dalalar da yawu kamar su ci babu. Kai da gani ka san cewa yunwa suke ji kamar su ci babu. Nan fa kurayen suka fara motsa jikinsu alamar cewa A koda yaushe za su iya daka tsalle su faɗo kan Kasim. Tsoho Kasim ne ya fara zare takwabinsa daga cikin kube, sannan sauran dakarun Dabira ma suka zare tasu takwabin tasu. Ita kuwa Dabira ko motsi ba ta yi ba daga kan dokinta, sai murmushi take yi kawai tana kallon Kasim da dakarunta, alamar cewa ta yarda da kanta su take ji. Ko da kuraye suka ga tsoho Kasim sun zare takubansu, sai suka dako tsalle gaba ɗayansu a lokaci guda a sama suka faɗo kansu aka rugunsume da azabin yaƙi. Sai ga kuraye sun jeho yaran Dabira daga kan dawakan su duka, kuma suka tumurmuhe su suna ƙoƙarin cinye su. In ba dan ma dakarun sun kasance zakakuran gaske ba, da farar ɗaya kurayen za su gama da su. Nan fa aka ci gaba da baƙin artabu, ya zama na cewa kuraye sun fara yi wa dakarun Dabira rauni, suna kartar jikinsu da faratan hannayensu da ƙafafunsu, kuma suna kai musu cizo suna kaucewa da bugun bakunansu da takwabi. Al'amarin tsoho Kasim kuwa, abin al'ajabin da yake yi ne yasa Dabira ta kasa motsawa daga inda take ta kai wa dakarun ta ɗauki. Kawai sai ta buɗe baki tana kallon sa cikin tsananin mamaki. Tun da kurayen suka afka wa tsoho, sai ya zama kamar shaidani a tsakiyarsu, ya dinga ragargazarsa da takwabinsa, yana kaftara musu sara, yana tarwatsa su suna faɗuwa ƙasa. Amma saboda naci da taurin kai irin na kurayen, sai ga suna daɗa tasowa suna afka tsoho Kasim, duk da cewa jikinsa ya yi fata-fata da jini. Nan dai tsoho Kasim ya shiga dai ya zame wa kurayen alaƙaƙai a lokacin da suka gallabi sauran dakarun Dabira. Yayin da kuraye suka ga tsoho Kasim yana musu muguwar ɓarna, sai duk suka bar dakarun Dabira suka yi wa tsoho Kasim rugu, gaba ɗayan suka lulluɓe shi. Da yake sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, sai nan da nan kuraye suka fara ruɗe tsoho Kasim, saboda suna kai masa muggan hare-hare ta kowane ɓangare. In banda ma yana da tsananin zafin nama ba da tsananin zafin nama ba, da tuni sun ya galgala shi. Ana cikin wannan gumurzu ne waɗansu kuraye guda uku masu mugun naci suka hammace suka karci jikinsa da faratan hannayensu lokaci guda. Ɗaya ta danƙara masa sara a ƙirjinsa waje uku, wajen ya dare har jini ya tsartuwa. Ɗaya a gadon baya ta yi masa saran iri ɗaya da na ƙirjin nasa, ɗayar kuma a cinyarsa. Saboda tsananin zafi da zugin da tsoho Kasim ya ji ne ya ƙwala ihu kuma ya fusata ainin. Kawai sai ya daka wawan tsalle sama na ban mamaki, sannan ya sallamo ƙasa, ƙafafunsa na sama, kansa na ƙasa. A haka ya dinga gididdibar kurayen, duk wanda ya yi wa sara ɗaya sai ka ga ya fille mata kai ta faɗi ƙasa matacciya. Nan fa jinin kurayen ya dinga fantsama har yana ɓata jikin Dabira. Kafin ta ankara jikinta gaba ɗaya rinye da jini. Babbar jarumtakar da tsoho Kasim ya yi shine tun da ya fara sare kan kurayen a sama, hannunsa ko ƙafafunsa ba su taɓa ƙasa ba. A saman ya yi ta hawagi kan kurayen tamkar tsuntsu mai fuka-fukai, sai da ya gama kashe kurayen gaba ɗaya, ya zama na babu guda ɗaya mai rai, sannan ya duro bisa ƙasa. A sannan ne Dabira ta lura da waɗansu tsofaffin manyan raunuka a jikin tsoho Kasim waɗanda tuni sun warke. Abin da ya fara faɗowa Dabira a rai shine, ta ya wannan tsoho yake irin wannan jarumta irin ta masu jini a jika, wato matasa masu ƙarancin shekaru? Nan take ta ji cewa lallai akwai ayar tambaya akan tsohon. Abu na biyu, waɗannan taban da ta gani a jikinsa, da gani ka san gumurzu yayi da wani gagarumin sadaukin da ya illata shi. Dabira ta ƙudurce a ranta cewa lalle sai ta tambayi tsoho Kasim yadda aka yi ya samu waɗannan raunuka. Bayan tsoho Kasim ya gama kashe kurayen nan, sai ya ji Dabira ta yi masa tafi game da jinjina. Nan take Dabira ta sauko daga kan dokin ta taho zuwa inda tsoho Kasim yake, sai ta zo dab da shi har suna jin numfashin juna. Sannan ta tsaya cak ta dube shi ta ce, "Ya kai wannan garzon jarumi, ka sani cewa rabon da na ga jarumtaka irin taka tun sa'ad da na yi gumurzun kashe da gumurzun ƙarshe da babbar abokiyar gaba ta jaruma Azila ta birnin Kisra." Ko da jin wannan batu, sai tsoho Kasim ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi, ya tsorata ainihin, domin ya ta Dabira ta gano ko wane ne shi. Kawai sai ya ji Dabira ta ƙyalƙyale dariya, sannan ta ce, "Ka gafarce ni ya kai wannan jarumin tsoho. Ka sani ina sane na ce a higo wannan dajin domin na gwada iyakar jarumtakarka bisa labarin da ka ba mu kan hanyar, bisa irin gwagwarmayar da kai. Tabbas yanzu na yarda kai ne kai jarumi ne abin kwatance, amma duk da haka zan sake yi maka wata jarabawar ta ƙarshe wadda ina ganin a sannan ne zan ga ƙarshen jarumtakarka." Ko da gama faɗin haka, sai jaruma Dabira ta buɗe jakar ta guzuri, ta ɗauko wani magani ta miƙa Kasim, ta ce, "Ga wannan, sai ka sa a cikin raunin naka." Nan take Kasim ya karɓi maganin ya shafa a raunukan da kurayen suka ji masa. A sannan ne su ma dakarun Dabira suka yi wa kansu magani. Bayan kowa ya kimtsa, sai aka hau dawakai aka nufi Hanyar birnin Misra. Kash, mai karatu, a nan za mu tsaya, sai mu haɗu a kashi na gaba. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.